Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barka da yau. Alhamdulillah, walhamdulillah, na gode ma Allah da ya yi ni musulmi masoyi Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na gode ma Allah da ya yi ni wanda ba na cikin waɗanda ke tauye darajojin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba na cikin waɗanda ke wai tunanin har wai iyayen hairu halƙillahi suna wuta. Idan kana tunanin iyayen Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na wuta, to kai naka iyaye ina za su je a ranar gobe ƙiyama? A ina za a kasance da su? Haba fi sabilillah, mutane a ji tsoron Allah. Dole don shi na abubuwa ke ta samuwar mu a rayuwar mu. Bala'i kawai nau'i nau'i muke gani, saboda ba a riƙe mutuncin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau kowa ne an ka ce wannan shine ya sanadiyyar shiga wannan wurin naka, wani wuri mai matsayi ya ba da dama ya ce ka tai wurin nan, ai ba za ka ga irinsa ba. Amma balantana wanda ya sanadiyyar zuwa ka duniya, ka ce wai iyayensa wai suna wuta, kuma kai ka san cewa yes, shi rahama ne, shi rahama ne gare ka, ga kafiri gaba ɗaya ma wanda bai yarda da shi ba. Don hakan ga mu ji tsoron Allah, mu kyautata ayyukanmu, mu tabbatar da ko da yaushe zuciyoyinmu manzon Allah kenan a ciki. Ana bugu masoyi Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.